Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya, kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. To alhamdulillahi, bayan wannan ka kasance mai adalci da fita haƙƙin iyalinka. Kaji zan kula in Allah ya da. Baban Halima ya ce, to Allah ya maka albarka ya kare ka daga sharrin kowanne irin shaiɗanu, ya amsa da amin. Shazan yana shigowa sashen sa yayi karo da wayarsa akan tebur, ta ci kuka ta ƙoshi ba a kawo mata ɗauki ba. Da sauri ya ɗauka yana cewa, subhanallahi, Shukuriya, anya lafiya wannan jerin kiran haka? Cikin sauri ya bi kiran nata har ta gaji ta haƙura. Tana fara ringin ta ɗauka, don kuwa a hannunta wayar take. Kuka ta saki game da cewa, sai kiran ka nake yi baka ɗauka ba, ya Allah. Wallahi na barta a sashen mu ne, ina gurin su momi, don Allah ki yi haƙuri. Me ke faruwa na ji kina kuka? Malik ne. Don Allah kar ka bari Hajiya Dada ta aura mini shi, bana son shi, kuma ta ce ya kusan dawowa. Amma akan hakan kike kuka haka? Haba farin ciki na, kar ki bari abin da bai taka kara ya karye ba ya soke miki sunanki. Ban san ki da irin haka ba, don Allah ki daina, kar ki sa zuciyata ta karye ni ma. Jaririyar ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, na san idan ta ce za ta yi ba fashi, sai shi yasa na ji tsoro sosai. Ina matuƙar tsoron ranar da za a shiga tsakanina da kai zan. Da kai nake so na rayu, kuma ina so in ƙare rayuwata har ƙarshen ta a tare da kai. In dai da rai da lafiya ta yi miki alƙawari har sai dai in babu rai sannan za ki rayu da wani ba da ni ba. Sosai maganar tashi ta sanya mata zuciya, kuma ta ji ƙwarin gwiwa sosai na samun ƴancinta. Sai da ya tabbatar ya kwantar mata da hankali sannan suka yi sallama. Yana juyowa suka yi ido huɗu da Shahabir. Hannayensa haɗe a ƙirjinsa ya zuba masa idanuwa, ƙasa yayi da kan game da cewa, sannu yaya. Shazan, me ke faruwa haka? Kar ka ce za ka yi min ɓoye-ɓoye, alamunka sun nuna damuwa a tare da kai sosai. Shabir, ni da ita muna son junanmu sosai, amma yayar babanta tana son ta aura mata ɗanta. Da ni da ita duk ba mu san a wane hali za mu ƙare ba idan aka shiga tsakaninmu. Ɗan murmushi ya gamu da cewa dukkan kafaɗar ya murmushi ya yi game da dukan kafaɗar Shahazan ya ce, kai fa ƙanina ne Shahazan, ɗan uwana, ba amfanin rayuwata idan ba zan iya cika maka muradinka ba. Zan yi magana da baba gobe insha Allahu, za mu je mu samu mahaifin yarinyar. In dai ya amince to ko ta wanne hali sai ta zamto matarka. Murmushin farin ciki ya yi sulluɓe masa, ya rungume Shabir cike da soyayya irin ta jini ya ce, na gode sosai yaya, Allah shine abin godiya. Ka ji Shabir ya faɗa yana murmushi. Ma'arufa tana zaune a cikin lambu da ke bayan gidan wanda aka ƙawata shi da shuke-shuke da abubuwa na burge rayuwa. Iska game da sanyi-sanyi ne suke tashi a hankali hankali. Jefi-jefi takan sauke ajiyar zuciya, ba abin da take tunawa sai rayuwarsu ta baya da kuma mahaifinta wanda a yanzu bata san wacce duniyar ya shiga ba. Beauty, muryar Shahazef ce ta katse mata tunani, da sauri ta miƙe tana waige-waige don ganin ta inda ya ɓullo. Murmushi ya yi game da cewa, shine kika taho nan baki ce in rako ki ba? Tunanin me yake yi? Don na san in kika kaɗaice banda tunani babu abin da kike yi. Murmushi kawai ta yi game da girgiza kai ta ce, a'a, tunani nake yi ba, tunani nake yi ba. Yanayin iskar gurin ce take burge ni. Tana kaiwa nan ta juya da nufin barin gurin. Ya yi saurin dakatar da ita da cewa, ba ni labarin mahaifinki. Tsam ta yi ta ɗan wani lokaci sannan ta nisa cike da takaici irin halin baban ta ce, me yasa ba za ka nemi wani labarin ba sai wanda zai ɓata maka rai? Duk yawan abin da mahaifinki ya yi miki ba lallai ya kai ga namu mahaifin ba. Duk da cewa yanayin labarin ya yi kamanceceniya, ki faɗa mini, kar ki yi tunanin ɓoye mini domin ni mijinki ne. Jinjina kai ta yi cikin sanyin jiki ta ce, ka zauna. Ya faɗa game da ɗan jan kujera ya zauna. Ita ma zaman ta yi sannan ta fara da cewa, babana asalinsa ɗan nan garin ne, amma ba mazaunin gida ba ne. Yana tafiye-tafiye zuwa wasu garuruwan da ke samun duk abin da zai ci domin ya tufatar da mu. Da farko idan ya tafi baya wuce sati 1 zuwa 2, ko da bai zo ba zai yo mana aiki. Idan aka yi wata to fa zai zo, sannan zai kawo mana kayan abinci. Daga bisani sai ya zamana idan ya tafi baya waiwayen mu. Hakan yakan yi shekara 1 ko shekara da rabi bai zo gida ba, kuma aiken da zai yi mana bai fi sau ɗaya ba a tsayin wannan lokacin. Bayan nan ya kai shekara 3 bai zo ba, kuma bai aiko kowa ba, sai bai san halin da muke ciki ba, bai san me muka ci ba muka rayu ba, hallau bai san ya muka kwana ya kuma tashi ba. Mu ma ba mu san inda yake ba. Bayan shekara 3 da wasu watanni ya zo da daddare washe gari, tun kafin mu tashi daga bacci mu ƙara ganin sa ya yi tafiyarsa. Shekararsa 5 bai ƙara waiwayen mu ba. Hakan ya jefa rayuwar mu cikin ƙunci da rashin. Wata rana ba mu da abin da za mu sai dai mu kwana da yunwa, ba mu da shi, ba mu da mai ba mu. Daga nan wata da take nema wa mutane gidan aiki sai ta nema min nima. A cikin wannan ƙarnin ne na koyi sa hannu in ɗauki abin da ba nawa ba, duk da idan na samu in kai wa ummata da ƙannena abin da za su ci. Idan an bani kuɗi na na aiki a lokaci guda muke ƙarar da shi, saboda a gidanmu ruwan da za mu sha ma wahala yake mana. Ranar da babana ya zo aka gaya mini ya zo in zo mu gaisa, a lokacin kuma sai ka hana ni zuwa. Yanzu haka kenan ni na kusa cika shekara 6 rabon da in sa shi a idanuwana.
Kowace irin lalacewa muka yi, babanmu shine silarta. Ta ƙarasa maganar tana kuka mara sauti. Numfashi shi ya ja game da cewa ban san me yasa waɗansu mutane suke banzatar da iyalansu ba. Ba sa tunanin hakan haramun ne kuma illa ce babba gare su da iyalan nasu. Bana son ganin kukan ki rufe bana son ganin kukanki a rufa. Ki daina, komai ya wuce, shi ma zan sa a nemo shi insha Allah. Ba lallai a gan shi ba domin ba mu ne a gaban shi ba. Shiga duniya da yawon cikinta shine abin da ya sa a gaba. A matsayina na ‘yarsa ya kasa yin jira na 'yan mintuna domin na gan shi bayan shekarun da ya ɗiba baya nan. Ka bar shi ya rayu a yanda ya zaɓa kansa. Tunda haka kika ce na bar shi, amma lokacin neman sa zai zo, a lokacin zan neme shi. Yanzu zai ki kwantar da hankali ki samu nutsuwa. Nutsuwa a gurina ta zama wajibi tunda ina da gwanin da zai sama min ita. Murmushi yayi game da cewa zaki sa na yi dariyar da ban shirya ba. Mu ma wata rana zaki ji tarihin wancan mai baƙin halin Alhaji Boza. Yau wa yau za mu je gurin mahaifin Shukuriya domin nema wa Shahzan aurenta. Ki taya mu addu'a kar a yi rikici, don in sun ƙi amincewa za su tunzura zuciyar yayanmu, shi kuma akwai iya yi wa mutane zarra. Allah ya ba da sa'a, ai shi insha Allahu ma ba za su ƙi ba. To Allah ya sa, amma dai yaushe ne namu za mu yi auren? Zaro idanuwa ta game da cewa me? Ya ce yanda kika ji. Dariya ta game da cewa ba yanzu ba, ni dai na fi ganewa zama kusa da momi, kuma kaga ina taya yaya Shahabir kula da Shahzad tunda dai ni na yarda da ya yarda da ni. Oh, yaron namu ai wayo gare shi, ban san ma ta yaya yake gane mu ba, duk da cewar kamar mu ɗaya da Shahabir, amma wai yana gane babansa, mu sai ya ƙi yarda da mu. To amma ba komai tunda yana yarda da maman ƙannensa. Wace ce kyakkyawar tauraruwar da ke kusa da ni? Murmushi ta game da miƙa ta ce bari in je gurin inna, na san yanzu ta fara girki. To masu aljanun girke-girke da ke da inna duk ba kwa gajiya. Murmushi ta yi ba tare da ta yi magana ba, ya bi bayan da suka nufi cikin gida. Bayan an yi sallar isha'i su Shabir suka sauka a gidan su Shukuriya. Faran faran abban ta ya karɓe su cikin mutunci da mutuntawa. Bayan sun gama gaggaisawa dakta ya ce to alhamdulillahi Alhaji Ibrahim, idan ba damuwa muna neman alfarma ne a gurinka. Allah ya sa za mu samu. Abban Shukuriya ya ce Allah ya bani ikon iya, idan har zan iya ina sauraron ka dakta. Wato da ɗan wajena ina nufin Aminullahi Shazin da kuma ɗiyarka Allah ya haɗa su akan wani fanni da ya shafi rayuwarsu kuma sun fahimci juna. Hallau suna ƙaunar junansu. To hakan ce ta sa muka zo nema masa aurenta. Alfarma ce muke nema don Allah a ɗaure a yi mana ita. Shiru yayi yana nazari sannan ya ce to gaskiya yayata tana son yin haɗin zumunci tsakanin Shukuriya da Malik ɗinta. Kuma gaskiya ba ma gujewa umarninta ko abin da take so. Hakan matsala ne a gare mu. Dakta zai yi magana Shabir ya ce ba haka tsarin da Allah ya ce a bi ake bi ba. Don kai mahaifinta ne kana da iko da ita, ba dole sai ra'ayinka za a bi ba. Wajen haɗa ta da abokin rayuwarta kuma ba tare da amincewa ko son ranta ba. Kar ka yi tunanin akan yayarka, ka yi tunani akan rayuwar ‘yarka da gobenta da kuma makomarta. Ina son ka yi tunani sannan ka shawarci ‘yarka da mahaifiyarta. Na san za su faɗa maka abin da ni na faɗa za ka ɗauka ƙarya ne ko kuma son zuciyata ne ba. Ina son abin da ‘yan uwana suke so, don Allah kar ka yi abin da za ka sa na yi aiki da ƙarfin da nake da shi wajen ƙwatar wa ƙanina ‘yarka a matsayin matarsa. Da sauri Shahzib ya ce a'a sanyi mana boss, na san ma Abba zai amince don kuwa iyaye akwai tausayi da jin ƙan ƴaƴansu. Abba ya ce ƙwarai ma kuwa wannan haka yake. To Dakta Idris, insha Allahu duk hukuncin da na yanke zaka ji na neme ka. Dakta ya murmushi cikin nuna farin ciki ya ce alhamdulillah, madalla da kulawa Alhaji Ibrahim. Haƙiƙa muna ƙara miƙo dubban godiyarmu gare ka a bisa karramawa da mutuntawa, kuma in Allah ya yarda zaka same mu da cikakkiyar gaskiya da riƙon amana. Ba za mu taɓa bari ɗiyarmu ta wulaƙanta ba in Allah ya yarda. Allah ya saka da alkhairi ya ƙaro zumunci a tsakaninmu. Abban Shuku ya amsa da amin, da haka suka yi sallama suka rabu lafiya. Dariya Shahmir ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula, ya saki baki game da cewa me? To hanga rufe bakinka tukunna, Shamir ya faɗa yana ƙoƙarin dakatar da dariyar tashi. Shazan ya ce bana son ɓelesi, in zaka gayan gaskiya ka faɗa min, na ga ka zuba tagumi ne tun da suka tafi, ko motsin kirki baka son yi. Rausayar da kai yayi tare da cewa ya ci gaba da cewa ina fargaba ne, bana son abin da zai yi katanga tsakanina da Shukuriya, wallahi son ta nake da dukkan rayuwata, ji nake kamar idan na rasa ta zan iya haukacewa. Jikin Shamir yayi sanyi lokaci guda, ba abin da ya fara faɗo masa sai Malika, yarinyar da tun tana rarrafe ta gama shiga zuciyarsa kuma ya kamu da tsananin son ta, amma da yake so wawa ne, ita ta tashi sai ta kamu da son ɗan uwansa. Murmushi yayi cike da dauriya ya ce hukuncin Allah shine hukuncin gaskiya auta. Ba ka ga yadda tawa ƙaddarar ta zo min ba ne? Ni ina son ta, ita ta so ɗan uwana, amma hakan nan na daure na yi haƙuri domin farin cikinta. Gaskiya ka bani kunya da ka ji na.
Ka bani kunya da na ji ka ce haka. Ai haƙuri yana da tasiri akan kowanne abu da yake addabar ka. Dole ne na yi fargaba, amma dai bai kamata a ce haka ba. Na fahimta sosai jariri, sannan ina addu'a da neman taimakon Allah. Yauwa ɗan autanmu, ni jikina ma yana bani ba wata matsala, ka kwantar da hankalinka, kamar an gama ne insha Allah. Mummy ce ta yi sallama tana riƙe da Shahzad, sai da ta ƙaraso inda suke sannan ta ce, ga ɗanku, abin ya yi mana yawa, ita ma Ma'arufa ta gaji, ku ku riƙe shi yanzu. Shamir ne ya miƙa masa hannu game da cewa, zo nan ɗan albarka. Tattaɓe baki ya zai ƙara fashewa da wani wawan kuka. Shahzan ya ce, to taho guri na mu yi wasa ko? Sai da ya ƙare masa kallo kamar ba zai je ba, sai kuma ya yarda. Mummy ta ce, yaro sai wayo kamar ɗan dila. Shamir yana dariya ya ce, lalle kam, ai haka ɗin yafi, idan ba shi da wayo kuma ki ce ba kya son sokon miji. Gaba ta yi tana murmushi game da cewa, ai kuwa ya takura wa masu renonsa, don yaron mai ɗafa ya fi takura. Bayanin abin da dakta suka zo masa da shi ya yi wa Mami. Cikin fara'a ta ce, alhamdulillah, to magana gaskiya dama ina so in sanar da kai hakan nima, domin kuwa ina ankare da Shukuriya, gaskiya tana son yaron nan sosai. Ya kamata a matsayin mu na iyayenta mu fito mu yi mata adalci. Kaga Hadiza fa Hajiya Dada ce ta yi mata irin wannan haɗin, to yana da kyau akan Shukuriya dai mu zama iyaye asali, kar mu cutar da rayuwarta. Ni dai bana goyon bayan ta auri Malik, sai dai ya haƙura, kuma ni a shirye nake da duk abin da Dada za ta ce. Ni dai fata na ka yi wa ‘yarka adalci, kar ka biye wa son zuciyarku. Abban ya ce, ni ma na yi wannan nazari, sai dai bana son abu mai zama da tashin hankali. Dakta Idris mutum ne ana ganin mutuncinsa sosai, ni ma ina ganin mutuncinsa. To ina ganin tunda aurenta da Malik ba abu ne wanda ya zama dole ba, kawai zan amince musu, in ya so ni sai in ɗauki laifin da kaina. In Allah ya yarda zan gaya musu na amince. Mami ta ce, na yi farin ciki da wannan sabon tunanin da kai. Allah ya kaɗe dukkan fitintunun da ke ɓoye a ciki, amin. Dukansu sun yi matuƙar farin ciki da amincewar Abban Shukuriya, musamman cikin sauƙi ba tare da an sha gwagwarmayar wahala ba. Yau ba su daɗe da shigowa gidan ba, ko gama hutawa ba su yi ba Ma'arufa ta zo ta sanar musu sun yi baƙuwa, Hajiya Dada. Da sauri Shazan ya kalli Shabir tare da ce mata cewa, me ta zo yi kuma? Shabir ya ce, sai ta faɗa za mu ji ai, ku bar ni da ita, kar wanda ya ce zai yi mata magana. Mai da kallon sa ya ga Ma'arufa ya ce, ki shigo da ita sashen mu. Shazib ya ce, wannan mace an yi fitinanniya, amma ai ba za ta hana abin da Allah ya rubuta ya faru ba. Shamir ne ya miƙe da cewa, idan kun gama sai a neme ni, ba zan zauna ba. Tashi suka yi dukkan su suka fice. Salama da ta yi sai kumburi take tana da hanci. Ya amsa cikin fara'a yayi marhaba da ita. Akan kujera ta zauna, shi kuma ya zauna akan kafet. Kai ne waye ma? Tare ta yi masa tambayar a yatsune. Ko gaisawa ba mu yi ba fa, ni ne Shabir. Ai ba gaisuwar ce a gabana ba, dama Shabir ɗin nake nema saboda shine tsageren. Na zo akan maganar yarinyar da ɗana yake so. Yadda kake son abin da ƴan uwanka suke so, haka ni ma nake matuƙar son abin da ɗana yake so. Ya kuma mu ne iyayenta, mu muke da iko da ita. Wata barazana taka da kurari ba zai sa mu baka ita ba. Ka sa a ranka na riga na aurar da ita ga ɗana. Ku cire tsammani kawai, wannan shine ya kawo ni. Murmusawa yayi kafin ya ce, na kasa zama akan kujera saboda in baki girman ki, haba ke ba ke fa uwa ce. Kar ki zamto mai son kai mana. Ita ma mahaifiyarta ai tana son ta kuma tana son abin da take so, kenan tauye musu nasu haƙƙin shine cikarki uwa. Ni ba a wannan tsarin nake ba, kuma na riga na rubuta a kundin tarihi na, in dai da rai da rabo Shukuriya ta Shahzan ce. Ni kuma in dai na ina raye ba namijin da zai auri Shukuriya in ba Malik ba. Ko me za a yi ba zan taɓa canza ra'ayina ba, sai dai in mutuwa za a yi. Ai kuwa za ki mutu, domin rabo kisa yake, ba wai ni na faɗa ba, haka na ji manya na cewa. Hallau kuma wani baya cin rabon wani, ko da ya ci sai yayi amansa. Kar ki ce za ki yi ƙoƙarin katange Shahzan akan Shukuriya. Ki bari lokaci ya nuna ita ɗin rabon waye tsakanin shi da Malik. In dai baki yi hakan ba, ni kuma zan nuna tawa isar, don ni namiji ne, uba nake a gurin kowace mace. Zaki wayi gari ki ji sanarwar aurenta da ƙanina. Ina fatan ki kula Umma Dada, ina martaba ki sosai. Da ƙyar ta numfasa cike da jin zafin maganar Shabir har da za ta mutu. Jinjina kai ta game da cewa, dan ƙari ma ƙari, wato maganganun banzan nan ni kake gaya wa su? Baka san wace ce ni ba ko? Baka san ni nake da iko da yarinyar ba ko? Idan na ɓoye ta fa, wallahi baka isa ka ƙara ganin ta ba, daga kai har mara kunyar ƙanin naka. Kenan ɗan naki ba jarumi ba ne? Ya yi mata tambayar yana dariya. Ɗana jarumi ne cikakke ma kuwa, ta bashi amsa a fusace. Ya ce, to ki fita daga sabgar kawai, ki bar jarumai a cikin fagen. In dai har Malik ya yi nasarar kayar da Shazan, na rantse da Ubangijin da ya shirya mini ƙashin haƙarƙarina, da kaina zan ba wa Malik gudunmawa wajen aurenta. Ki ɗauka cewa gasa ce tsakanin ni da ke, za mu ga wanda zai ya fi zarra, ba wai ƙarfan ƙafa da shiga hurumin yara ba ko na iyayen 'ya'ya ba. Za ka gani kuwa ni zarra a jikina take.
A jinin jikina take, gadarta na yi. Wallahi ba yanda za a yi ka nuna min ita, ƙarya kake yaro. Na bar su kuma zaka ga yanda ɗana zai yi cali-cali yayi fatali da ɗan uwanka. Yayi fatali da ɗan uwanka. Don ni ban haifi lusari ba. Daga nan har shekara 5 ina jiran wannan rana. Sai ɗana ya nuna maka bambancin da ke tsakanin shege da mai uba. Ta yi maganar tana huci ba tare da ta jira amsar shi ba, ta gyara jakarta ta nufi hanyar fita. Dariya yayi sosai kafin ya ce, "Iskar banza da wofi, gashi har na sauya miki tunani duk wannan fuffuka. Kuskuren da kika yi kuma shine na amincewa da gasa tsakanina da ke. Ba lallai ki bari ki kai labari ba." Tashi yayi ya nufi babban falo yayi kicin kicin da rai kamar ba shi ba. Mummy tace, "Shabir, me ya faru na ga ta fita tana tiriri?" "Mama, kin san in mutum ya tunzura, musamman irin su masu shegen jin kan nan, abin akwai daɗin kalla. Ba ma zan ci ba, ban ma zaci cikin sauƙi zan shawo kan matsalar ba. Yanzu kana da sauran lokaci, Shahzan." Murmushi Momi ta yi. Momi ta ce, "Na ji daɗi, Allah ya sa ba wayo ta yi maka ba." Shahzan ya ce, "Haba dai wayo dai, ai tunda ta faɗa tarkon mai dabaibayi shikenan ta gama yawo." Shamir ne yana shirin yin magana Malika ta yi sallama. Momi ce kawai take fara'a game da yi mata sannu da zuwa. Shamir kuwa ƙasa yayi da kai ya lumshe idanuwansa saboda wani irin ciwo da ya taso masa tun daga cikin zuciyarsa.